Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Safar, hijira annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, na da shekara 1448. Muna ci gaba da miƙa ƙoƙon baranmu zuwa ga Lillahi wahidul ƙaharu ya ba mu agajin gaugawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon jerin abubuwan ashen da ke faruwa nan da can a sassa daban-daban na cikinta. Saboda ko a ranar Lahadin nan da ta gabata, a wani gari da ake kira da suna Kabrai, baya da nisa da Dogon Tabki, wajejen Ɗan Katsari ne cikin gundumar Dogon Dutse. Wasu mutane ɗauke da makamai sun zo cikin wannan garin na Kabran, inda suka salwanta rayuwar wasu mutane biyu, yayin da wani ya tsira da rayuwar shi, wanda daga bisani ne aka gano shi cikin daji. Kamar yadda aka gano gawar ɗin da suka halbe, wanda da an yi zaton cewa ya yi ɓatan dabo. Shi dai wannan yanki na wajejen Dogon Tabki ya daɗe yana fuskantar matsaloli na hare-haren ta'addanci. An yi ta sace musu busashe, an raba su da matsugunansu. Yanzu har ta kai ta kawo su 'yan ta'addar suka yi shelar cewa ba za ta yiwu ba mutanen da ke rayuwa a wannan yanki su aiwatar da ayyuka a cikin gonakinsu, musamman ma a wannan lokaci na damana. Babu wanda ya zo balle ya ba su agaji cikin gaugawa. Haka zalika a cikin wani gari da ake kira da suna Yasugunga da ke cikin ƙaramar hukumar Tunga, gundumar Gaya, shi ma dai cikin jihar Dosso. A cikin ranakun 11 zakkuwa wayewar 12 ga watan Yulin nan da muke ciki, wasu mutane suka yi kutse cikin garin, inda suka jikkata wasu mutane guda biyu, yayin da suka yi awon gaba da shanun da yawansu ya kai 24. Idan muka yi tariyar baya akan abin da ya faru can wajejen Kabran, an yi shi ne da la'asar sakaliya, ido na ganin ido, 'yan ta'addar suke zakkuwa su aikata abin da rayuwarsu take so. Yayin da su kuma waɗanga tarkacen sojoji na ƙungiya ta CNSP su 15 angulu da kan shamuwa, ba abin da ya sha musu kai sai dai jayayya da tsayayya da ke da kwai tsakankaninsu. Wanga ya ja nan, wanga ya ja can, suna nan suna ƙulla ma juna tuggu da makirci, yayin da a gefe guda ƙasa take nan tana tagayyara tana ƙarawa, ba abin da ya dame su, ba wuta, ba ruwa, babu gas, balantana man fetur. Kai hatta cikin garin Yamai ranar 13 ga watan Yulin nan, kowa ya lura da irin yadda aka yi ta ganin jerin gwanon motoci a wuraren sayar da mai station suna ta mahawwarar bakan samun mai. Daga cikin rigingimun da suke nan suna ɗaukar hankalin mambobi na ƙungiya ta CNSP har da batun miliyar 86 nan da suka samu daga bankin raya ƙasashen Afirka da ake kira da suna BAD. Kuɗin da aka ce an karkata akalarsu, ma'ana an sa su wurin da ba nan ne ya kamata a sa su ba, sakamakon yarjejeniyar da aka yi tsakanin su waɗanga Petro Kidnapper kin da kuma bankin raya ƙasashen Afirka BAD. Dalilin kenan da suka tuntuɓi bankin na BAD a kan ya yi musu da yake saman na biyu. Bankin ya ce ba za ta saɓu ba sai an yi abin nan da ake kira da suna audit, binciken ƙwaƙwaf, a san ina kuɗin can na farko suka shiga. Ba a aiwatar da aiki ko ɗaya ba da aka ce za a yi da waɗannan kuɗi, zero realization. Kasancewar CNSP halin da take ciki, hannu baka hannu akushi, duk abin da ya shigo cikin hannunta ƙoƙari ne suke su yi lullubin tugulmas dangar a ce sun yi ɗan kagaza.
To wasu ma sun ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa tsana ta shiga tsakanin Petro Kidnapper biyu, Tumba da Modi da kuma Muhammadu Laminu Mai Sigari, wanda halin da ake ciki yanzu ba su kallon kai ne da gashi, ba su ɗauke shi tamkar firaministan nasu. Abin da ya kai su fitar da mai tasu ga hili ƙarara, suna masu neman a tumɓuke shi kwata-kwata. Wasu majiyoyi ma sun ce shi Salihu Modin ba a rasa mai tayin ita wannan kujerar ta Muhammadu Laminu Mai Sigari, amma shi abin da ya sha mai kai shine mai da hankalin shi akan wurare da yawa domin ya samu gindin zama saman madafun iko, yayin da a gefe guda na waɗan mutanen Tukunas shi kuma ya hau kujerar naƙin cewa mutuka raba takalmin kaza, babu wanda ya iya raba shi da Muhammadu Laminu. Yanzu dai ta riga ta muske, wa za ya kaye, wa za a kadawa, lokaci shi za ya ba mu babba amsa. Har ila yau kuma a dabara guda, wata babba agana masassara ko kuma rashin lahiyar da ke damuwar ƙungiya ta CNSP, wanda ya so ya yi kama da irin matsalolin da kakar ƙungiya ta CNSP cewa da CMS a ƙarƙashin jagorancin Janar Marigayi Seyni Kountché da ya kwama da irin waɗanga matsaloli wajejen shekarar 1983, inda sai da ta kai shi da kanshi shugaban sojojin ya kwashe kwai ta hanyar ɗaukar matakin yin garin bawal a gwamnatin sojojin ta wancan lokaci, wadda kaka ce ga ƙungiya ta CNSP, ta hanyar hidda da yawa daga cikin masu saye da kaki, yan maye gurbinsu da masu sawar garan bubu. Ma'ana a wancan lokaci Kunce da ya ga kwamfulo ya yi yawa, sojoji suna son su kai shi ga batun banza, sai ya ɗauki matakin hidda da dama daga cikinsu. To na waɗan mutanen Tukunus na da wannan niyya, in yana da ita, yana da ƙarfin ikon da za ya kwaikwayi abin da kakan shi Kunce ya yi, ko kuma a'a, Salifu Modi da Tumba sun yi ƙarfin shi, waɗanda su ma ɗiya ne da jikokin ita waccan kakar ƙungiya wacce ake kira da CMS. Saboda ai cuwa-cuwa ta yi yawa, kowa yana ji, yana gani, yana kuma saurare, ana karyawa inda ba gaba ba tare da an iya ɗaukar mataki ko ɗaya ba. A gefe guda kuma akwai wata rigima tana nan har ila yau cikin ƙungiya ta CNSP, in ba su yi hankali ba ita ke shirin yin awon gaba da su. Ai kowa ya ji labarin cuwa-cuwar da suka aiwatar a kwanan baya ta kuɗaɗen nan da suka amso wajen Mareshal Haftar, inda General Muhammad Tumba da Meska Mamman Sani Kiyau suke da hannuwa dumu-dumu a cikin ita wannan cuwa-cuwa ta miliyan 7 na dalar Amurka, kwatankwacin miliyan 4,000 na sefa, a kan batun shiga sharaba shanun da suka yi, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kimu masu albarka kusan 33 wajejen Ashiluma, ba ya da nisa da Madama. Wuri ne mai nisan kilomita 200 da kan iyakarmu da ƙasar Libya, ma'ana sai an shigo cikin ƙasarmu ta Nijar a zo a wannan yanki. Yayin da a dabara guda kuma su Ibro namu mai tana Asid da su Muhammadu Laminu Mai Sigari suke ɓangaren Tripoli. Tunda ko a kwanan baya kowa ya gani yadda Muhammadu Laminu Mai Sigari ya je neman tabariki wajen Tripoli. To ko baya ga haka nan, ai kwanaki sun sake komawa inda suka tura tawagar Isa Lamin da Agala Alambo da kuma wasu ofisiye huɗu domin su je su karɓo fursunonin da Muhammadu Wardugu, ɗan tawayen nan da ke ga nuna goyon baya a ɓangaren Tripoli, ya yi garkuwa da su a kwanan baya.
To wannan rigimar ta ƙasar Libya da ta haɗa ɓangarori biyu, Haftar da ɓangaren Tripoli, da ita ƙungiya ta CNSP ke ƙoƙarin yin shiga shara ba shanu a cikinta domin samun kuɗin shiga a wurinsu. To ita ce guguwar da in har ba su yi anniya ba suka jayo da baya, za ta yin awon gaba da su. Zancen nan da muke a yau kin gaba, ba a rasa wasu motoci da dama da suka shigo daga ƙasar Libya wajejen nan na Ashuluma da ke kusa da yankin nan na Madama. Waɗanga ɓangarorin biyu na ƙasar Libya da ke tsayayya da juna su ne ke cin karensu ba babbaka a wannan yanki. Idan har ba a yi ƙoƙari aka ɗauki mataki ba, to wanga abin zai yi kama da irin lasgi donkin da aka yi, abin da ya baiwa 'yan ƙungiyar AQMI damar baje kolinsu a cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali, wacce gashi nan tana cikin wani halin tsaka mai wuya, tunda ta zama can ne cibiyar ta'addanci a wannan yanki na yammacin Afirka. Matsawar waɗanga tarkacen sojoji na ƙungiya ta CNSP ba su yi kansu karatun ta natsu ba, suka ci gaba da yin ƙuda kwajen kwaɗe aka mutuwa, to a iya cewa al'amarin za ya iya jayo mana matsaloli cikin ƙasarmu ta Nijar. Allah ya kiyashe mu. Kun ga abin da ya faru a kwanan baya lokacin da suka saki Barhaddin, wanda shi ɓangaren Tripoli yake. To a daidai lokacin nan ne ɓangaren Marshal Haftar ya sako Muhammadu Sala, shugaban ƙungiyar tawayen FPL. Kenan bahagon tunani na ƙungiya ta CNSP zai haifar da wata sabuwar takaddama cikin ƙasarmu ta Nijar. Saboda ko ba komi, Allah kaɗai ya san irin cuwa-cuwar da ake yi a yankin nan na Salvador. Yanki ne shi ma na kan iyaka uku: Libya, Nijar da kuma ƙasar Algeria. To wannan shi ne halin da wannan ƙasa tamu mai dubin albarka ta tsinci kanta ciki sakamakon zalunci da karyawa inda ba gaba da ake yi. Da yawa daga cikinsu sun fara cewa sun gane kuskurensu, sun dawo daga rakiyar ita wannan shiririta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.